Ana wata sai ga wata. Babban mafita shine addu'a. Ana cikin radadin rashin tsaro, radadin wahalar rayuwa, sai kuma muka tashi da an ƙara kuɗin mai. Haka ne? Wannan shine Hausawa ke ce ana wata sai ga wata. A yi kontrolin yaran su daina surutu, a kakkasa su. Saboda haka menene mafita? Ɗan adam, wallahi duk dabaranka, duk wayonka, duk hikimanka, duk tunaninka, duk rubutunka, duk ihunka, duk ƙarfinka, yana bayan ƙarfin wa? Yana bayan dabaran wa? La haula wala quwwata illa billah. Wai shin jama'a musulman Najeriya mun manta akwai Allah ne? A baya 1 ga watan 8 na Turawa an yi yekuwa tun kafin wannan lokaci a fita a yi zanga-zanga, haka ne? Ya haifar da ɗa mai ido? An yi nasara? Bukata ya biya? Malamai suka fito suka ce mu mana kar mu yi addu'a. Wannan kalman da malamai da limamai suka ya ja musu balbalin bala'i, aka dinga zagi, aka dinga aibantawa, aka dinga suka, ba abin da ba a gaya malamai ba. Haka ne? To amma suwa suka fi gaskiya? Don Allah wannan zanga-zangan hasara aka yi ko riba aka yi? To mun manta akwai Allah ne? Man yudabbiru al'amr? Ba Allah ba ne? Amman yujibu al-mutarra idza da'a wa yakshifu su, man huwa? A ilahun ma Allah? Akwai wani Allah ne da zai amshi bukatunmu ya mana biya mana buƙata ya wuce Allah guda? To mun ɗauka mu da kanmu za mu juya al'amarin. Allah ya ce to mu je mu juya ya gani. Da muka tafi mu juyan kuma sai Allah ya bari aka sake kwaɗe mu. To mu ga ta faɗi. Ba muna da dabara ba, ba zanga-zanga ne zai kawo mana mafita ba. Tunda mun ɗauka zanga, to yanzu ko sai a sake shirya wani ko? A shirya. Kuna shirya wani kuna yi, in aka gama a kashe na kashewa, a ƙona duke wanda zai yi hasara, mai rauni ya yi rauni ya je ta jinya. La'alla babanka da kyar kuke ci so ɗaya, an je an karya maka kafa, kana orthopedic, bai da kuɗin da zai jinyanka, gwamnati ba za ta yi jinyanka ba. Wani mai kuɗin da zai zo ce na ɗauki nauyinka, wallahi babu. Wasu na nan, wasu na prison yanzu, wasu na asibiti har yanzu ana jinya, wasu kuma sun mutu. Wannan mutuwan a ce masa wani irin mu shahada ne? Ina tambaya don ban sani ba. Shahada ne? Mutuwar shahada ce wannan? Kare kalman Allah ne? Shin an zo gidanka ne ana so a yi ma fashi ka tashi ka kare aka kashe ka? Wannan shine shahada. Amma kai da kanka ka fito fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai akwai lokaci da zai zo za ku yi shugabanni azzalumai. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, Ya za mu yi? Mu yi fito muna fito da su ne? Ya ce a'a. Mu yi bore ne? Ya ce a'a. Mu far musu ne? A'a. Me za mu yi? Ya ce ku ba su hakkinsu da yake kanku na yi musu da'a, shugabanninku ne. Idan suka ƙi ba ku naku hakkin da yake kansu, ku nema a wurin Allah. Sai wasu suka fito suka ce muku a'a, ku nema a wurin zanga-zanga. To sai mu ga na waye daidai. Akwai abin da ya fi ƙarfin Allah? Wallahi babu, wallahi babu shi. Duk wani abun da ka sani abun halitta ne, yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah. Wallahi ba wanda ya fi ƙarfin Allah duk duniya, kai samawati wal ard, sammai bakwai gaba ɗaya abin da ke cikinsu da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Ko kun sa abin da yake tsakanin sama da ƙasa? Su rana, su wata, su taurari, har da wanda baka sani ba, suna tsakanin sama ne fa da ƙasa. Ba wanda yake ya taɓa sama ta ɗaya wai yake manne kamar wannan wutan ko wannan silin fan. Suna nan ne fa kawai a iska, ba su fa kai sama ta ɗaya ba. Haka ne? To wallahi dukkan su bayi ne na Allah, ba wanda ya wuce Allah ya murƙushe shi cikin second. Kun ga duk girman ranar nan, duk bala'in ranar nan, wallahi Allah yana sarrafa ta yadda yake so, ba ta isa kuma ta saba ba wallahi. Shin muna da wani Allah ne daban da zai ba mu umarni mu kwato ‘yancinmu da wuce Allah guda da muke bauta? Akwai ne? Yanzu kuma sai a sake tsara wani zanga-zangan, a fito kuma a kashe, a yi hasaran dukiya da wanda ya ji da wanda bai ji ba, a shiga cikin matsala kuma a za a ce mai an ƙara ta kai 1000. Mai kayya? Yanzu da aka ƙara ta 890 da nawa? Eh? 800. A wannan na ba ku na gwamnati mana, na NNPC. A 880. Ta yanzu in ka bar Abuja, kai wannan na NNPC ne. Jiya na dawa na ga price in AA Rano 950. To a gida an kira ne ake ce min wani gidan man 1,100, wani 2,200. Na ce to zanga-zanga ya yi kyau. Me kuke zato idan tun digaran ɗayan nan ga watan 8 na Turawa kuka ce a kama ƙunuti, a kama addu'o'i, a kama istighfari kamar yadda malamai suka yi bayani, zuwa yau me kuke tamani? Ba za a samu canji ba? Shin alkawarin Allah ƙarya ne? To mun ƙaryata yi. Ka zagi malamai har a social media, har wani ma sun yaudare mu, Muslim Muslim ticket. Don Allah a cikin malaman na akwai wanda ya san gaibi? Shin da zahiri yake amfani ko da baɗini?
Wai yau har akwai abun sayarwa ma, wai in ka je shago ba ni Muslim Muslim. Wani malami ya fito ya yi zafi, ya ce wallahi duk wanda ya aibanta Muslim Muslim ticket ya fita musulunci. A'a, a cikin malaman nan akwai wanda ya san abin da zai faru nan da saƙon ɗaya? Wallahi kai har annabi bai san gaibi ba, sai abin da aka sanar da shi. Wani a ce ya yi shiru, wani kuma a ce ya gaya mana. Haka ne? Wallahi bai san gaibi ba. Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Kenan har in kace malamai sun sa ku kun yi zaɓe, gashi kuna shan wahala, ka ce sun san gaibi, za a sha wahala kenan suka sa aka yi wannan, yasa kake zagin su. Ka ratse kenan yi ko? Wallahi ko ɗan da ka haifa baka san me zai maka ba, wallahi gaibi ne. Nawa ne ka amince da ɗanka ya buga ka ya cutar da kai ɗan hutan? Nawa aka yi? Nawa ka amince da abokinka? Ko ɗazun nan na shiga social media na ga Malam Kabir Gombe yake wa'azi a nan garin, yake ce mutum ne yake da abokai biyu, kusan gidansa ya mai gidansa kamar gidansu ne. Mai gadi ya san su, suna masa alheri, suna wa matan ma alheri. A sai in yayi tafiya sai su zo su yi ta saduwa da matar. Ya san gaibi? Ba ya amince da su ba. Wata rana ya yi bukin jirgi, yana tafiya sai je samu gosilo a hanya malam. Wannan shine gaba menene kuke faɗa baya mai ya rasa yadda zai ƙarshe haka ya misin jirginsa sai ya dawo. Mala ya ce ya saba duk wanda zai dawo sai ya buga matan, to na ga yanzu zan kamo hanya. Sai Allah shaidan sai ya mantar da shi. Da ya dawo kuma sai ya shiga nasa sabo, ya ce me zan je ne a gida, bari in je in gama wasu harkoki kawai, tunda wancan bai yi ba bari in faɗa ma wayannan har mangariba. Mangariba yadda ya saba bai buga ba, kawai ya shigo gida. Yana shiga gida sai ya samu manyan abokansa guda biyu a gidansa akan gadonsa suna zalata da iyalinsa. Ya san gaibi? Ya san za su yi mai haka? To jama'a, wai yau mun mai da malamanmu sun san gaibi ne? A'a, abinda suka hanga ne suke tunani zai zama ma al'umma alkhairi. A'a, sun karɓi kuɗi, a'a, sun ci kuɗi, a'a, sun zo su yi ma Muslim Muslim ticket campaign, a'a, sun zama 'yan siyasa. A'a, ni ma ɗan siyasa ne. Ni da nake muku magana ɗan siyasa ne. Sai dai ba zan gaya muku fatin da nake ba. Ni da nake muku magana na taba tsayawa, na taba yunkuri, kai ban tsaya ba, na taba yunkurin tsayawa kansila a ainihin mazaɓarmu kafin zo garin nan. Siyasa haramun ne malami yayi? Siyasa haramun ne almajiri yayi? Kai don Allah yanzu Bola Ahmad Tinubu ya zo sai ya ziyarci gidanka, da Allah ba zai dan ajiye maka dan 100,000 ba, sai ka ce a'a. Don ya ziyarci malami ko ya zo masallacin nan yau muka yi sallah, yana fita na don Allah za raka shi ko ba za raka shi ba a matsayinsa na shugaba? Sai na raka shi, ko kuma kuka zagaya wu aka biyo nan, sai haka sai ya dan fidda dan daloli ko ya ce to Imam, this one for prayer, pray for us, pray for our country. Da Allah sai ce no, don Allah sai ce no. Kai in ya maka sai ka ce no. To me yasa na ya zama haram naka ya zama halal? Waye raba wannan? Waye ya kakkasa wannan? Idan ku ne halal ne, idan malamai ne haramun ne. To ku kawo min nasi, yau zan tsaya da magana, a kawo min nasi.
Kawo min ko hadisi ko maganan wani malami magabaci ko sahabi ko tabi'i wanda ya ce naka halal ne, na malami haram. Ina jira. Ba za fa yi sallar Juma'a yau ba sai an kawo min aya ko hadisi. To wannan shine maganan gaskiya. Ai ya kamata ai a baza abin a fefe, jama'a su fahimta. Wasu rashin fahimta ne. Yau haka da zan shigo kaina ba hula, duk idonku a kaina yake, kaina naka hula. Idan aka yi lissafi da masu hula da marasa hula aka yi sallah, marasa hula su suka fi yawa, haka ne? Amma yau liman da zai zo ba hula, to shi ya aikata haramun, kai kan naka halal ne. A to ai malamai su ne masu wa'azi, kaza kaza, su ai ya kamata su kiyaye. Kai fa, kai kan kar ka kiyaye. To tunda ba hadisi, ba aya, ba hadisi, ba maganan malamai, to in an baka ka ci, an bani na ci, duk haka muke, ko ba haka ba ne? Akwai wani ɗan siyasan da ya baka kuɗi kace kare bayan, kuma kai da kake ce ai malamai yanzu suna zaga gidan 'yan siyasa, wallahi ni na ga Abubakar Dabo a gidan sanatan Abuja, wallahi na gan shi ƙuru da ƙuru. Kai me ya kai ka har ka ganni? Ah, kai me ya kai ka? Wa ya halatta maka zuwa, ni ya haramta min? Kuma wace ɗawainiya ka ɗauke mini ni wanda zai hana ni neman fitan je? Baka bani ba, baka taimaka min ba. Ina son ‘ya'yana su yi makaranta kamar yadda naka suke yi, ina so in ci mai kyau. Gyambun nan da kuke zuwa garinmu ku je ku auro mata masu kyau, ni ma ina so. Ko ba ga jib da kake hawan nan, wallahi na fi ka son hawan shi. Sannan baka sayo ka bani ba. Shinkafa kake ci a gidanka da kaji, ni ma wallahi ina so in ci, wallahi. Ko ba ka bani? Baka sayo ka bani ba don kare fitana. Amma na haƙura, na bar wasu harkokin, na zo ina jagorantanka zuwa ga fadan Allah, ina nema mini da kai gafara a gaban Allah, kuma ka mutu zan zo ne ta ce Allah. Shi yasa limamai suna da tsayin kwana fa. Allah, wani ya taɓa yi min tsiya a ofis, ya dinga min tsiya, na ce wallahi za ka zo. Ya ce a zan zo yana, na ce wallahi ka ji na rantse ma, ko ban maka sallah ba a matsayinka na gawa, limami ɗan uwana ne zai maka sallah, ko sai na ga mai kai ɗan iska ne. Kuma ka san ba a yin karatun a bayyane ko daɗin abin kenan, alhamdulillah za ka zo yi a asirce ake addu'a, wallahi za ka zo. Ba malamai da limamai kasa a gaba kake zagi ba, wallahi za ka zo. Allah ya taimaka, ba a yi a bayyane balle ka yi rekodin ka ce ka jira addu'an da aka yi ma dan uwanka, kai baka yadda ba, a ɓoye ne, shikenan, aniya bi aniya. Wallahi na ce za ka zo, sai ya kama hannuna ya rungu ya ce don Allah daga yau, daga yau wallahi na daina. Ya ce ya za ka kama min shaƙiyanci, ina shugabanka a wuri, duk ma'aikatan nan ba wanda yake gaba, ba wanda yake gaba da ni, wallahi babu. Liman wasa ne? Ya ce gaskiya ne. Na ce to in wallahi zan sanar da limaman Abuja cewa kai shaƙi ne, ka ji na rantse maka. Ya ce na bari. Na ce to ni ma na bari, ka tuba. Amma ka san za ka zo? Ya ce na sani. Na ce to wallahi ka kiyaye. Kai ma da kake shauraro na za ka zo, ba kana zagin malamai ba, muna ganin kaya a social media, za ka zo, za mu raka ka har kabari.
A tafiya ma za mu yi addu'a, ana binne ka za mu yi addu'a, bayan an rufe a ce kowa ya fuskanci gabar ya ma addu'a, mu mun san irin wanda za mu yi. Ka ci gaba da zagin limamai da malamai, ai sun ci, ya hau mimbari yana ai ta yi ma shugabanni addu'a, sun ci, eh mun ci, za ka zo, wallahi za ka zo, ko ba za ka zo ba ne? Kowa ya shiru yanzu, an taba yanda kowa yanzu kan zuciyarsa ta susu. Ai maganan gaskiya ne, ai za ki zo, za ka zo. Allah, ko wannan limamin ya mutu, wani ne zai zo ya hau kuma ya san ka. Eh, na'ibi ne zai ci gaba ai, ko na'ibin na'ibi, duk an san ka ai, an san ku, an san group ɗinku na zagin malamai. Kar ka ce alhamdulillah wallahi ya mutu. A'a, na baya na zuwa sun san ka su ma, don ana taɗin ku a wurin mitin. To jama'a, akwai wata mafita, akwai wata dabara da muke da shi da ya wuce koma ga Allah. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni za amsa mu. Shin akwai wani matsala da ya fi ƙarfin Allah? Sai dai zanga-zanga ne zai magance shi? A tarihin duniya ba inda zanga-zanga ya taɓa magance matsala. Amma in akwai, ni ƙaramin yaro ne, da Allah wani ya ɗaga min hannu ya yi bayani sai in ƙara ilimi, in ƙara fahimta. Ga su Alan Guburo, su suka gajiya gashi suna ganin yau, ga su Alhaji Manu, ga su ainihin ɗan matashin dattijo, ɗan matashin dattijo, duk ba zan iya tsaye wanda yake yi ba. Sai mu ce ɗan matashin dattijo. Ga kunan duk dattijai a cikinmu, iyaye da kakanni. To bari in baku wanda mu muka gani. Syria, shekara nawa yau suke fama? Ya kai 10? Tun 2010 ne ko? Wai, 2010. Har yau an samu zama lafiya? Daga ina aka fara? Ba daga zanga-zanga ba? Ko bari a yi ma gwamnati ta waye ɗaya. Libya, ina suke? Ana cikin wahala ko ba a ciki? Me ya jawo zanga-zanga? Bari mu tsaya nan guda biyu ya isa, ba lokacin dogon bayani ba. Ka dawo nan Najeriya, ba mu sani ba, mun tashi mun samu tarihi an yaƙin mai ba sasa ko? Da ainihin ƙabilan Ibo suka yi tawaye cewa za su ɓalle a Najeriya, ya ɓallu? Sun ji jiki ko ba su ji ba? Har yau abin na bin su ko baya bi? Har yau tabon na jikinsu ko baya jikinsu? An yi nasara? To amma ba za ka iya lissafa abin da addu'a ya magance ba aka samu solution. Akwai iyakansa? Babu wallahi, wallahi babu. Ba za ka yi lissafawa ba. Lokacin da Allah ya canza mana gwamnatin mai malafa, ko da wanda mu hatta ma muka yi ma Allah shishigi, muka zaɓo shi muka ce wannan muke so ya Allah, ko ba mu faɗa ba? Don shishigi ne ai muka yi ma Allah, muka tasa kunuti addu'a ba dare ba rana. Ya so sauka ne shi mai malafan? Bai so ba, amma Allah sai ya sauko da shi ƙasa, ya kwaɗe shi, ya ɗora mana wanda muke so. Mu da kanmu muka jawo shi, har muka dinga cire kuɗinmu muna taimaka mai. A cikinmu nan da yawa sun tuttura kuɗi, ko ba haka ba ne? Allah bai ba mu ba. To mun manta ne, muka zo ga matsala. Don Allah zan yi wata tambaya. Kai ku mu da kanmu bai makawunan mu amsa, mu yi kanmu adalci.
Shin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan musiba ta samu ɗayanku ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aya ce ko? Sai ya ƙara mana ya ce to ku ƙara da wata addu'a, Allahumma ajurni fi musibati, har zuwa ƙarshe ko? Haka ne? To da Allah zan yi tambaya. Digaran da muka ji cewa an ƙara kuɗin mai, waye wannan addu'an? Kun ga mun sake Allah. Idan da musulman Najeriya daga ce an ƙara kuɗin mai, sai a kasuwa kake, a tashan mota kake, a masallaci kake, a ofis kake, a hanya kake kana tafiya, a ina kake, sai aka ji musulman Najeriya sun ɗauka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi ko ajirna fi musibatina, har zuwa ƙarshe su yi shiru. Wallahi Annabi ya ce inda mun yi wannan addu'an, Allah sai ya canza abin da ya fi da wanda muka rasa nan alheri, zai kawo mana wani abu daban from nowhere. Amma waye? Mun sake Allah, wai ko muna so mu samu mafita. Ummu Salama lokacin da Annabi ya ba da wannan labarin, mijinta Abu Salama ya rasu, sai ta yi wannan addu'an, ta ce to as-sadiqul masduqu yayi bayani kuma gaskiya ne, amma ba a zuciyanta ta yi bayani, ta yi vomiting abin da yake zuciyarta. Ta ce duk sahabbai tun daga kan sai na Abubakar har ya dire, ta ce ba ta ga wanda ya fi mijinta ba sai dai manzon Allah. Ko wato ya za a yi manzon Allah ya aure ta, don ita a wurinta shine za a canza mata ya fi mijinta. Ta zanna ta dai addu'a ko ta imani tabbas akwai abun alherin da zai faru wanda ya fi hasaran da ta yi. Tun tana cikin idda ba wanda ya kwankwasa. Kun san ya halatta, lallaba ta abokinka ne ko ka taba ziyartar gidan ka ga kai lallai fa ya yi zaɓi, kai ga ilimi ga kyau, ƙwazon ko sai ka ji ya mutu. To babu laifi a zo an yi taziyan gama gari ko babu laifi bayan kwana 3 ka ɗan riko shinkafa mudu 10 ka zo, ka gane ai, ka sallama, a hajiya ya gajiya, ya kewa, kai ai muna kewa, muna kewa, ga wannan dai a ɗan taimaka, a ɗan taimaka, a wannan wahala, to ai kin san dai matsayina a wurin wane ko? Eh, to ni ne, a insha Allah wannan zan iya ƙoƙari na, ai wane mun yi zaman alheri, ko ba gaba ne, ai sako kake bayarwa, wani kun yi zaman alheri, wata jika annabi ma ya yi ko jikan jika ne ko dan Hassan ne ko dan Husaini ko dan Hassan ko dan Husaini, jikan jika kenan ko, ya kuke ce masa? Ya zo miji ya mutu kuma akwai matan a ransa, ya zai sallama bayan gama koken gama gari, ya sallama ce ya zaman haƙuri a lafiya, to Allah ya ji kanwa ne, Allah ya gafarta mishi. Kin gane ni? Ni ne jika annabi fa, jika annabi ne. A to me ya kawo maganan kai jika annabi ne? In ba rami me ya kawo rami? Eh, ni dan Hassan ne. Eh, mu jinin manzon Allah ne. Eh, sai ya tafi. Kaga ya bata da tunani ko? To irin wannan babu laifi kai wa matan da take yin idda, amma ba ka zo ka ce to da Allah zan yi maganar sirri da ke, Kar ki gaya ma kowa. To Allah fa, shi ma kara gaya mishi? Ba Allah ne ya hana ba? Ko ya kara gaya ma kowa. Mala'ikun da ke tare da ku sufa, shaidanun da suke tare da ku sufa. So ni da ke, in kin gama idda, so insha Allah zan fito. Haramun kai, haramun ne. To Ummu Salama ko irin wannan bata samu ba. Ta gama idda, tana gama idda sai ga sako daga wajen manzon Allah cewa yana son ta, in ta yadda zai aure ta. Manzon Allah zai aure ta. Shikenan ta ƙara gaskanta manzon Allah da maganan manzon Allah. Ta ce, ya Rasulallah, ina da marayu. Ya ce, wannan ai Allah ne ke takin kiya ɗinsu, ba ni ba. Ina da kuma kishi na bala'i. Ya ce, zan miki addu'a Allah ya rage, ba zan ce Allah kare ya cire ba, zai ya rage. Aka yi aure, yanzu za ta tashi a matsayin uwan Abu Salama a kiyama. Mata ta koma me? Ku dubi Zainab ko matar wace ce? Matar Zaid ko? Ya aka yi? Ya sake ta, Zainab ce ko? Ya sake ta, ta gama yadda, sai ga sako daga wurin Allah cewa annabi ya aure ta. Matan houseboy ko ta kowa matan wa? Matan mai gida. Aka yi wannan a Najeriya, ai ba social media ba, har BBC. Da walakin ai ka bar manyan nan yanzu, ‘ya'yansu ma ba su bari ba, balle ‘ya'yan ‘ya'yan gidansu, balle matan ‘ya'yan gidansu, kaza kaza. Ko ba haka wani waramta mishi? Ko kuma yaron ya mutu, ɗan gidanka ne, kai mai aure, sai ya mutu, matan na gama za ta tafi gida, iyaye sun zo ce, to Alhaji, abin da ya haɗa dai ya raba, muna roƙo wance ta koma gida ta je ta yi idda, kar ta zamo ta takura. A'a, ta koma gida ta yi idda, me ya faru? A'a, wai shawara ce. Ya ce, to in shawara ne ban yadda ba, amma yin umarni ne yarku ce. Amma ga inda gidan da mijinta, ɗakin da mijinta ya mutu, a nan shari'a ta ce ta yi idda, in dai ba dai akwai wani matsala ko da kuka ji ba ya sa kuka kawo wannan, to ba zan hana ku ba. Amma in dai shawara ce, to na kashe, za ta zanna ta yi iddanta a nan. Alhaji, to dama ai ka san rayuwa, muka ce bari mu yi magana kar mu tafi alhali ko wataƙila baka da niyan ta yi idda nan, kai kuma ba za ka gaya mana ba, ko saboda kunya. Ya ce ba wani, ta zanna dai ta yi iddanta nan. Tana gama idda suka zo, to Alhaji, ta gama idda, muka ce to bari mu zo mu dan kwana biyu kuma a tafi da ita. Ya ce, to ai ni ina da shawara. To Abubakar Dabo da shawara, eh, ka je ka faɗa mata. Na faɗa. Ka san 'yan Badar ɗin nan 'yan fatin uwar gida ne a karmakan lau. Ce to ai ni ina gani bai kamata ta bar gidan nan ba. A taƙaice dai ba wani rufa-rufa, ina son ta, a ɗaura mana aure. Kai, alhamdulillah. Ta Abubakar Dabo fa ya ɓaro kai sabon labari, zai aure wance, wallahi ni a gabana aka yi. To da walakin dama ka je ka yi bayani a gaban Allah. Jama'a, a taƙaice addu'a shine mafita. In za mu dawo kan addu'a mu dawo, in kuma za mu kama hayaniya mu je mu yi ta yi. Kaɗan muka gani, wallahi kaɗan muka gani. Mu dage da addu'a, istighfar, salati annabi, mu daina surutu. Shekaran jiya wani ya tunkare ni, eh, liman, kaga abin da shugaban ƙasa ya yi, eh, Wannan na ce zanna sai surutu, kar ka yi ta addu'a. To yanzu da kake gaya min me zan yi? Ya ce a to ai ko ba za ka yi komai ya kamata a gaya muku. Na ce ka mai da ni kurma ne a Najeriya? Ko ka mai ni ne dan ƙauye ne ban san abin da yake faruwa ba? Na fi ka sanin me ya faru. Kai yanzu sai dai in baka labarin abin da ya faru, ba dai kai ba ka gaya min. Na ce da wannan surutun naka da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kake ta tun ran da aka ƙara kuɗin man zuwa yau, da watakila mun samu dan sa'ida. To Allah ya taimake mu.